To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Mahmud da kanin labarai.
To Hafiz, wani harin jirgi mara matuki da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon a yau Laraba ya halaka mutum biyu, ciki har da wani mamba a ƙungiyar Hamas. Shugabannin Haiti na ta ƙoƙarin ganin ba su wuce wa'adin da Amurka ta gindaya musu na fitar da sunayen mutum bakwai da za su zama mambobi a gwamnatin wucin gadi ba, yayin da Prime Minister Ariel Henry ya yi murabus. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Honduras Ana Garcia de Hernandez ta ce za ta tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2025.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun sace mutane sama da 60 a jihar Kaduna, Najeriya.
Sun shiga cikin garin nan fa, sai kana jin karan bindigogi ne ko ta ko'ina da saran ɗakunan jama'a. To ni kan kai ne ke maka magana nan, mama na an ɗauke ta. To iko Allah ne na shiga bayin wanka da iyalai na muka kulle bayi.
Bayan nan za mu kawo muku shirin zamantakewa da Zainab Babaji za ta gabatar, inda shirin na wannan makon ya tattauna da masu ruwa da tsaki kan yadda shari'un zaɓe na 2023 suka janyo rudani a majalisar dokokin jihar Plateau, wadda ta kasance a rufe tun watan Nuwamban bara. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Wani harin jirgi mara matuki da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon a yau Laraba ya halaka mutum biyu, ciki har da wani mamba a ƙungiyar Hamas. Harin ya fada kan wata mota ne a wajen birnin da ake kira Tayar da ke kusa da gabar tekun Mediterranean. Kafa yada labarai ta ƙasar Lebanon ce ta sanar da cewa akwai ɗan ƙungiyar Hamas cikin waɗanda harin ya ritsa da su, wanda daga sansanin 'yan gudun hijira na Rashidi ya fito, wani yanki da aka yi amanar akwai mayaƙan Hamas da dama. Kazalika dakarun Isra'ila sun ce sun kai hare-haren sama a Khan Yunis da ke kudancin Gaza da hare-haren ƙasa a tsakiyar zirin a ƙoƙarin da suke yi na kawar da mayaƙan Hamas. Hakan na faruwa ne yayin da dakarun Isra'ila suka ce an shigar da kayayyakin agaji cikin zirin na Gaza da ke fama da matsalar ƙarancin abinci.
Israeli military says an aid convoy has for the first time entered the Gaza Strip through a crossing in the war-ravaged northern half of the territory.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce dakarun Isra'ila sun ce a karon farko wani ayari mai manyan motoci shida ɗauke da kayan agaji ya shiga ta arewacin yankin na Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita. Falasɗinawa 31,272 suka rasa rayukansu, sannan wasu 73,000 suka ji rauni tunda wannan yaƙi ya ɓarke a watan Oktoba, a cewar ma'aikatar lafiya da ke Gaza. Dakarun Ukraine sun yi amfani da jirage mara matuƙa wajen kai hare-hare akan wasu matatun man Rasha a yau Laraba, hare-haren da suka yi barna a wani yanki da ake kira Ryazan. Gwamnan yankin Pavel Malkov ya ce harin ya haddasa tashin gobara a wata matatar man fetur, an kuma samu wasu mutane da suka jikkata. Jami'a a yankin da ake kira Leningrad sun ce Rasha ta yi nasarar kakkaɓo wani jirgi mara matuki yayin da ya doshi wata matatan mai ta daban. Kwana na biyu kenan a jere da Ukraine ta kwashe tana kai hare-hare a yankunan Rasha. Shugabannin Haiti na ta ƙoƙarin ganin ba su wuce wa'adin da Amurka ta gindaya musu na fitar da sunayen mutum bakwai da za su zama mambobi a gwamnatin wucin gadi ba, yayin da Prime Minister Ariel Henry ya yi murabus. A ranar daren Litinin Henry ya sauka a mukaminsa bayan da Amurka da shugabannin ƙungiyar ƙasashen yankin Karibiya suka matsa masa kan ya ajiye aikin, yayin da al'ummar tsaro wato al'amuran tsaro ke ƙara rincaɓewa a ƙasar ta Haiti sanadiyar gungun 'yan daba da suka mamaye ƙasar.
We're seeing is an increase in violence. We're seeing an increase in population displacement with 15,000 newly displaced people over the first March.
Daraktan hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti, Jean Martin kenan yake cewa abin da muke gani shine karuwar tashe-tashen hankula da kuma yadda suke raba mutane da muhallansu, waɗanda yanzu adadinsu ya haura 360,000. Bukatar neman gwamnatin wucin gadin ta mulki ƙasar ta Haiti ta taso ne a wani taro da shugabannin ƙungiyar ƙasashen na yankin Caribbean suka yi a Jamaica a ranar Litinin. Kafafen yada labarai sun ce an ba shugabannin na Haiti sa'a 24 ne su sanar da sunayen mambobi bakwai da za su zauna a majalisar gwamnatin ta wucin gadi. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku je karashen labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko daga Najeriya. Yayin da ake fafutukar kuɓutar da ɗaliban garin Kuriga da 'yan bindiga suka sace a makon jiya. Wasu 'yan bindigar sun sace sama da mutane 60 a garin Buda da ke ƙaramar hukumar Kajuru, ciki har da wata mai ɗanyen jego. Daga Kaduna, wakilin Isa Lawal Ikara na da rahoto kan wannan batu.
Cikin daren Litinin wayewar garin jiya Talata ne dai al'ummar garin Buda da ke karamar hukumar Kajuru suka ji harbe-harben 'yan bindiga cikin dare, inda 'yan bindigan suka dinga kutsawa gidaje suna ɗibar mutanen da suka sace mutane sama da 60. Ɗaya daga cikin al'ummar garin da ya nemi mu sake sunan shi ya ce shi ma an sace mai mahaifiya da wasu 'yan uwa. Sannan kuma ya ce shi kan shi ma da ƙyar ya tsira.
To sun shiga cikin garin nan fa sai kana jin karan bindigogi ne ko ta ko'ina da saran ɗakunan jama'a. To ni kan kai ne ke maka magana nan, mama na an ɗauke ta. To iko Allah ne na shiga bayin wanka da iyalai na, muka kulla bayi da iyalai na gaba ɗaya, mata na da yaro na da matan da surka na gaba ɗaya muka shige bayi don mun kai mutum 12 a cikin bayan nan muka kulla kanmu. To taimakon Allah dai zuwan sojoji, sai saboda bacin zuwan sojojin nan ba, tsakanin da Allah ba sai iyakan ɓannan za a cikin garin nan ba.
Ka ce sun ɗauki mahaifiyarka?
Eh, da garkuwa na ma, matan ɗana da ƙanwana sun ɗauke ta da mijinta, gajeren wando da sun gileti haka suka tafi da daujin nan, gajeren wando da sun gileti wallahi.
Sun kai mutum nawa suka ɗiba?
Sun kai mutum 70 da farko. To a nan zuwan sojojin nan suka samu suka kukkuce, suka tsaya suka dubi irin masu ƙarfi na irin su iyayen namu kenan masu ƙarfi, sai suka sako suka ce su sun da su tsufa ya kama su, su su samu gida.
Yanzu kama akwai mutum nawa kenan a hannunsu?
Yanzu mutum 62 ne a hannunsu.
Na yi ta ƙoƙarin kiran mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, amma dai bai ɗauki waya ba, kuma saƙon da na tura mai ban samu amsa ba har lokacin da ke haɗa wannan rahoto. Yayin da muƙaddashin kwamishinan tsaro da harkokin cikin gidan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, na tura saƙo ya ce ba zai samu magana yanzu ba tukuna. Sai dai kuma mai fashin baki akan al'amuran tsaro Manjo Hashin Kwamitaya ya ce hauhawar hararen da ake samu a waɗannan ƙanan komi na jihar Kaduna na da sanadi.
Shi dai wannan al'amarin tsaro da ake gani kamar yana ƙara ta'azzara ba abin mamaki ba ne, duba da cewa duk duniya kowa ya sani a duk yanayin da aka ce jama'a sun samu kansu a wani mayacin hali, to waɗanda ma ba su da mugun hali za su jibanci masu mugun halin domin su samu mafita. Gwamnati ce ya kamata ta ɗau mataki wanda za a ce tun daga sadda aka ce an cire tallafin man zuwa yanzu a ce jama'a sun samu sauƙin rayuwa, amma abin sai ƙara ta'azzara yake. Bayan wannan kuma su kansu jami'an tsaron suna bakin ƙoƙarin su, to amma su ma su kansu ba a yi musu wani ƙarin abin da za su ji daɗin rayuwarsu ba. Kuma wannan daga jin yadda ma zaka ji an ce an sako tsofaffi, to wayanda kila sababbin hannu ne, domin su wayancan na asalin ai babu ruwansu da tsoho. Yau ya kamata a ce matsalar tsaron nan in ita kadai aka sa a gaba, a bar wata magana ta ko gyaran titi ko samar da wayansu abubuwa da ake ji na more rayuwa, a tabbatar da tsaron nan. Amma in dai ba za a yi shi ba, to gaskiya fi sabilillah za a ci gaba da samun irin wannan abu, musamman a yanayin tsadar rayuwar nan da ake ciki.
Ya zuwa safiyar Laraban nan dai 'yan bindigan da suka sace waɗannan mutane, ciki har da mai ɗanyen jegon da suka raba ta da jaririnta, sun ce suna buƙatar kuɗin fansa kafin su sako waɗannan mutane. In ji ɗaya daga cikin mazauna garin da aka sace musu 'yan uwa.
An dai kira dai nan ba irin ƙasar zan tafi da wayoyin mutane, aka kira nan ba sai barayi suka ɗauka suka ce a suna kiran miliyan 10.
Kafin sako
A ba da miliyan 10 zuwa sako mutane miliyan 10. Kuma abin ƙarin bakin ciki ne wallahi, akwai wata mata sati 2 da haifan yaron da uwansu batta ma ta ɗauki yaron sun hana.
Shi yaron yanzu yana gida?
Yana gida, yaron wanda aka haife sati 2 yana gida, su uwan kuma tana can hannunsu a can daji.
Karamar hukumar Kajurin da waɗannan 'yan bindiga suka sace waɗannan mutane dai makwabciya ce ga karamar hukumar Cikun ɗinan da aka sace ɗalibai a makaranta a makon jiya. Abin da ya sa wasu ke ganin akwai alaƙa tsakanin waɗannan hare-haren sace mutane guda biyu. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
To masu ayyukan ceto a Indonesia sun kuɓutar da wasu masunta 11 bayan da kwale-kwalensu ya kife a makon da ya gabata. Yana ke ci gaba da neman wasu masuntan 24 da har yanzu ba a san inda suke ba. Jirgin masuntan ya bar Jakarta, babban birnin ƙasar ta Indonesia ne a ranar 3 ga watan nan na Maris, inda ya nufi tsibirin da ake kira Lombok ɗauke da tantan ɗin kifi da kayayyakin aiki. Sai da jirgin ya gamu da mummunar guguwa da igiyar ruwa mai ƙarfi yayin da yake tsakiyar tafiya a can gefen ruwan lardin da ake kira Sulawesi. Masuntan 11 da aka ceto suna sanye ne da rigunan da ke hana nutsewa. Sun kuma kwashe kwanaki suna ta iyo kafin wani mai kamun kifi ya hango su. Kazalika an gano gawarwakin mutum biyu yayin da ake ci gaba da neman sauran mutum 24. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Honduras Ana Garcia de Hernandez ta ce za ta tsaya takarar shugaban kasa a zaɓen 2025. Sanarwar ta Ana na zuwa ne kwanaki bayan da aka samu mijinta da laifin safarar ɗaruruwan tan ɗin hodar Iblis zuwa Amurka.
Ana ta bayyana hakan ne a shafinta na X, inda ta ce za ta yi ta takarar ne ƙarƙashin jam'iyyar National Party. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasar, wacce lauya ce, ta ƙara da cewa a yau Laraba za ta ƙaddamar da fafutukan neman a yi wa mijinta adalci. Tsohon shugaban ƙasar ta Honduras Juan Orlando Hernandez ya mulki ƙasar ta Honduras daga 2014 zuwa 2022. Wata kotun tarayya da ke New York ce ta same shi da laifin safarar ƙwayoyi da makamai a ranar Juma'a da ta gabata. Kuma akwai yiwuwar Hernandez mai shekaru 55 ya ƙare rayuwarsa a gidan yari.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a Voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumi su. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 na safe da minti 12. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa, shirin da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan batutuwa da suka jibanci zaman lafiya da samun ci gaban al'umma. Sunana Zainab Babaji, ni ce ke gabatar da shirin. A yau shirin zai yi duba ne da yadda yanke hukunce-hukuncen zaɓe da aka gudanar a shekarar da ta gabata suka kawo rudani a majalisar dokokin jihar Filato.
A democracy mu mun sani cewa akwai legislature, akwai judiciary, akwai kuma executive, shi gwamna. Dukkan su nan uku ba sun haɗa hannu ba, ba yadda democracy zata ci gaba. Yayi yadda zai yi ya haɗa kan mutane don a samu a ci gaba.
Yan PDP guda 16 da aka ci zalin su ne saboda sun ci zaɓen su, amma sun ce wai maganan wai dama kaman kana so ka aure mata, sai a ce wai kai kayi guntu da yawa, bai kamata ka aure wannan matan ba. Kuma matan tana son ka, sai a ce technicality, wai kai kayi guntu, wai ta fi ka. Sai an taɓa yi wani abu haka?
Tun bayan yanke hukunce-hukuncen da kotuna suka yi kan zaɓuɓɓuka da aka gudanar a shekara ta 2023, inda kotun ɗaukaka ƙara ta sauke 'yan majalisun dokokin jihar Plateau 16 waɗanda suka ci zaɓe a ƙarƙashin lemar jam'iyyar PDP, saboda a cewar kotun jam'iyyar ta PDP ba ta da zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyya a matakin jiha. To sai dai hukuncin da kotun kolin ta yanke a shari'ar gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya sha bamban da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke, inda ta ce jam'iyyar PDP na da zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyya, don haka ta bar shi kan kujerarsa. Lamari kenan da ya janyo shiga wata kotun, inda 'yan majalisu da aka sauke da shari'arsu ta ƙare a kotun ɗaukaka ƙara suka ga kotun bata musu adalci ba, suka nemi a sake waiwayar hukuncin. A gefe guda kuwa, kakakin majalisar Gabriel Dewan, wanda doka ta bashi damar rantsar da 'yan majalisar, bai rantsar da 'yan majalisa 16 na APC ba, kamar yadda kotun ta ayyana, saboda a cewarsa ya sami umarni daga wata kotun na dakatar da rantsarwar. Tun kusan watanni 4 kenan majalisar dokokin ta kasance a rufe, in banda 'yan majalisu takwas da hukuncin bai shafe su ba, su ne ke tattaunawarsu a asirce. Ambasada Ɗanladi Wuyep, shugaban ƙungiyar dattawan jam'iyyar APC a jihar Filato, ya ce tun da kotu ta bai wa 'ya'yan jam'iyyar APC 16 kujerun majalisar, kamata ya yi a rantsar da su.
Na PDP kotu ta riga ta an gama da su. Su magana su dawo House of Assembly babu. Ai shi gwamna in ma ya sani, shi ya sa ya ba su liaison officers a constituency nasu inda sun contesting. Ai muna da doka a kasa, wayannan tabbatacce ne kawai ya kamata a rantsar da su kawai su ci gaba da aiki. Shi gwamna ya san cewa in ba tare da House of Assembly in ba, ai aiki ba zai tafi maki daidai ba. In shi kakaki ya yarda ya rantsar da su, sai mu sai da za mu yi masu magana a samu zaman lafiya don damuwa mu Plateau State ta ci gaba ne.
Duk da yake kuna da bambancin jam'iyya, wa'yansu na APC, wa'yansu na PDP, ta yaya za ku haɗa kanku a matsayin dattawa na Plateau gaba ɗaya domin a samu maslaha ga wannan rikici da ake ciki?
Ko mun ki ko mun so, gwamna shine shugaba gabaki ɗaya. Yau in gwamna ya kira elders na Plateau State ko na party ne mai, ya kira PDP, ya kira APC, mu zo mu zona mu duba yaya za a yi a cikin wannan magana don a samu cin gaba. Ai mu za mu tafi yanki ne ke da su ne suke da gwamnati ai.